الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci mai tarin albarka, yammaci na ranar Lahadi, 12 ga watan uku, shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina. Wannan wata shine wata da ake kiran watan Maulidi, wanda ya daidai da 15 ga watan tara, shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya a bisa ni'imar da yake mana da tara mu a wannan masallaci mai albarka, ba don komai ba don gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya ka cikin mutanen da za su zauna su saurari Alkur'ani da ma'anarsa, ba ƙaramar riba ba ce ba. Domin Allah ta'ala shi kaɗai san albarkatu da rahma da ni'ima da suke sauka inda ake karanta littafinsa. Da haka mu muna gode masa da yake mana wannan ni'imomin. A hakikanin gaskiya, kafin mu fara, wannan wata, wata ne mai albarka idan ya tabbata a ciki aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin akwai zantuttuka da yawa. Wasu ce ba a cikinsa ba, wasu ce a cikinsa, amma cewa an haife shi ranar Litinin, wannan tabbataccen labari ne, domin shi ma ya ce yana azumi ranar Litinin domin me? Domin an haife shi ranar Litinin. Sannan yana azumi ranar Alhamis domin rannan ne ake tattara ayyukan bayi, shi yasa yake azumi. Lokacin da aka zo tattara ayyukan bayi, a same shi yana azumi. To wannan kenan, ashe idan muka fahimci maulidi, za mu gane lalle ashe shi maulidi idan za ka yi shi, to azumi ya kamata ka yi. Sai zanto duk Litinin ka yi azumi. Wannan kana tuna haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana tuna shi. Malamai suka ce idan ka yi irin haka, za ka samu ladan. Hatta masu maulidi an kasa su kashi kamar uku. Wasu suna yi ne suka ce domin Kiristoci suna yi na Annabi Isa alaihi salatu wassalam, shi yasa su ma suka yi. Malamai suka ce wannan kafirci ne. Now, afwan, zo da wani bayani kenan. Wannan shine jumla adala kenan, abin da ya bijiro cikin abin da ake yi. Muna magana akan maulidi. Lalle wanda suka ce suna yin maulidi saboda Kiristoci suna yin maulidi na Annabi Isa, domin Kirsimeti dama shi ma maulidi ne. Malamai suka ce wa'annan totally gaba ɗaya zunubi za su samu, saboda menene? Allah bai halatta wannan ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man tashabbaha bi qaumin fa huwa min." Duk wanda ya kamanceceniya da mutane, to yana cikin su. Ko ma a menene, ko a kaya ne, ko a biki ne, ko ma a menene. Akwai kuma wasu wanda suke yi domin wato murna da haihuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam a wannan ranar, sannan ko ba abin da za su yi sai abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine karanta tarihin Annabi da kyawawan ɗabi'unsa da kyawawan halayensa, duka shi suke bayyanawa. Sannan kuma suna bin sunnarsa, Sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma, to kaga wa'annan su ne malamai suka ce wa'annan a iya ba su lada na son annabi da ayyukan kirki da suka yi, a iya ba su, su ma ba dole ba ne ba. Akwai wasu kuma sai suka maida shi biki, su ne mutanenmu da muke ganin su. Biki aka maida shi, za a yi ta zagaye na maulidi daga watan in ya fara har watan 6, watan 7, duka ana maulidi. To ka kenan ya wuce daga abin da aka assasa shi, ya shiga wani abu. Za a yi ta zagaye, a zagaya a can, a je maulidin wa'ancan, a ga me suka yi, a ga sun bayar da abinci, a ga sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi taro mai yawa da ire wannan abu, da kaɗe-kaɗe da raye-raye da zinace-zinace. Wannan abin da ke faruwa kenan. Maulidin da muka sani a nan kenan, an riga an rugurguza shi, an bata shi. Amma in ka je wasu ƙasashen Larabawa can, irin su ƙasashen Yaman, irin su Iraq, za ga suna maulidi, amma ba irin wannan ba. To amma su ma ba wanda ya sa su. Ma anzalallahu biha min sultan. Ibtada'uha fama ra'auha haqqa ri'ayatiha. Su suka kirkiro ta kuma ba su kiyaye ta ba. Kaga sun kirkiro, amma yanzu wasu sun hijacking ɗinta, sun fi ƙarfin su. Yanzu ba a isa ba a ce a Najeriya ko a nan Karu misali, musamman nan Karu Bile, ko ka je Kano, ko ka je ina ne, ko Bauchi, a ce ba za a yi zagaye ba, ko kuma ba za a yi bidi'o'i ba, ko kuma ba za a taru maza da mata ba, ko kuma ba za a kirawo sha'irai ba. Wannan baka isa ba. Malamansu ma sun miƙa, sun sallama, sun miƙa musu waya, sun ƙyale, babu yadda za su yi da su. Saboda menene? 'Yan haƙiƙa suka shigo suka yi hijacking ɗinsu, suka ƙwace, suka fi ƙarfinsu, sun fi ƙarfin malamansu, ba abin da za su iya musu, ba za su iya hana su ba. Amma hatta su malamansu tabbas suna cewa abin da ake a maulidi ya saba ma addinin musulunci. Hatta Imam Professor Makari, na sha jiya na faɗa, yana ce wannan maulidin da ake ya saba wa karan kansu su ‘yan Tijjaniya, ya saba wa karantar wasu. Da haka ba daidai ba ne ba, ba daidai suke ba. Da haka dai ana kafa hujja da irin wannan, kamar Ibn Taymiyya ya kawo wannan maganar, yake cewa shi mai maulidi a iya bashi lada saboda son annabi. To sai ake ɗaukan wannan a ce Ibn Taymiyya ma ya halatta maulidi. Amma ita magana ya kamata kawo mutum adalci. Jifa a iya ba mai maulidi lada dalilin son annabi. Son annabi ai wajibi ne dama, ƙa'ida ne, wajibi ne ga kowane mumini ya so annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ba ka son annabi, kai bakin arne ne. Duk wanda ba ya son annabi bakin arne ne. Da aka san annabi wajibi ne, murna da haihuwar annabi wajibi ne, duka wannan wajibai ne. To amma annabi shi ya karantar, in ma za a yi murna da shi, to azumi ya kamata a yi. Saboda idan ka ce za ka murna kaɗai, to a ranar Litinin, a ranar aka haife shi kuma a ranar ya mutu, to wanne ne kake yi? Wanne ne kake yi? Kaga kai kana murna to da me? Da haihuwarsa da mutuwarsa kenan. Amma in kai azumi, kaga ka yi ibada, sannan lokacin shan ruwanka za ka samu farin ciki sosai. Don haka dai abin da ya sa na yi ɗan mulahaza, saboda muna ciki ne. Da haka kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shirya da duk wanda suke ɓata addini.